Labarun barka da yau tare da ni Ibrahim Lawal Zaria daga nan sashen Hausa na DM News. Ku kasance da mu domin sauran labaran gida da na ƙetare. Mai sauraro, yau take Laraba 20 ga watan Oktoban shekara ta 2021, wanda daidai da 13 ga watan Rabi'u Awal 1443 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Rahotanninmu na yau suna cewa El Rufai ya haramta ma'aikatan da ba su rigakafin corona ba zuwa aiki. Haka zalika an kama wasu 'yan ƙungiyar asirin Najeriya Afirka ta Kudu. A ɓangare guda kuma Afirka na buƙatar dala biliyan 50 duk shekara domin yaƙi da sauyin yanayi. Daga wani ɓangaren kuma za ku ji cewa bayanai na hanyoyin da wata ke haifar da sauyin yanayi a duniya. Daga ƙasar Libya kuma za mu ji cewa yau ake cika shekara 10 da yi wa Gaddafi kisan gilla. An buƙaci Fulani su saka 'ya'yansu a makaranta domin yaƙi da jahilci. Waɗannan da waɗansu rahotannin ma za ku ji a cikin labarin. El Rufai ya haramta ma'aikatan da ba su yi rigakafin corona ba zuwa aiki. Gwamnatin Kaduna ta ce daga ranar 31 ga watan Oktoba za a hana duk wani ma'aikacin gwamnati wanda bai rigakafin corona ba zuwa ofishinsa. Wakiliyar Muhammad Mahmud daga Kaduna na ɗauke da cikakken rahoton.
El Rufa'i ya haramta wa ma'aikatan da ba su yi rigakafin corona ba zuwa aiki. Gwamnatin Kaduna ta ce daga ranar 31 ga watan Oktoba za a hana duk wani ma'aikacin gwamnati da bai karɓi rigakafin annobar corona ba shiga ofis. Sai dai za a baiwa baƙi damar shiga ginin gwamnati idan suna ɗauke da shaidar da ke nuna cewa sun yi rijistar karɓar allurar, kuma suna sanye da takunkumi. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwar da suka fitar kan annobar corona da kuma karɓar rigakafin. Sanarwar ta ce gwamnati ta ɗau wannan mataki ne saboda yadda ake sake samun yaɗuwar cutar a wannan lokaci da kuma buƙatar kare lafiya. Hanna Mahmud, Kaduna, sashen Hausa na DM News.
A Libya yau ake cika shekaru 10 da yi wa Gaddafi kisan gilla. Shekaru 10 kenan tun bayan da 'yan tawaye suka kashe tsohon shugaban Libya Muhammad Gaddafi yayin juyin juya halin da aka yi a ƙasar a shekara ta 2011. Mutane kaɗan a cikin Libya da wasu da ke wajenta sun yi hasashen irin rikicin da yaƙin da ƙasar za ta shiga idan Gaddafi ya bar mulkin ƙasar. Wato wakilar BBC ta arewacin Afirka Rana Jawad na Libya a lokacin da aka kashe Gaddafi, kuma ta yi duba kan irin rikicin da ƙasar ta shiga tun bayan lokacin. A bayyane 'yan ƙasar Libya to domin su tuna da ranar mutuwar Kanal Gaddafi ba, yadda 'yan tawaye suka yi masa kisan rashin imani a lokacin da ya yi ƙoƙarin guduwa. Wato wata alama ce da ƙasar ke shirin faɗawa. Cikin shekara 10 da suka shuɗe an gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki har sau biyu, wanda aka yi karo na biyu a shekara ta 2014, wato ya ja ƙasar ta dare biyu, inda a ɓangare ɗaya aka samu gwamnati a Benghazi da ke gabashin ƙasar, sai kuma a Tripoli da ke yammacin ƙasar. Wato ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah, wato Cattle Breeders, shiyar arewa ta tsakiyar Najeriya ta gudanar da gagarumin taro a garin Lafiya, jihar Nasarawa, don jan hankalin Fulani su yaƙi jahilci ta hanyar sanya 'ya'yansu, wato ta hanyar sanya 'ya'yansu a makarantar addini da na zamani. Wakilinmu Abubakar Idris Yankwani na ɗauke da cikakken rahoton.
Shugaban ƙungiyar reshen jihar Nasarawa, Alhaji Bala Muhammad Dabo, ya ce sun tattauna ne kan hanyoyin magance matsalolin rashin zaman lafiya tsakaninsu da manoma. Ya ƙara da cewa sun ja hankalin al'ummar Fulani da su sanya 'ya'yansu a makarantu don yaƙar jahilci da ke sanya su shiga waɗansu halaye da ba su dace ba. Yahaya Musa Jibrin da ke aikin wanzar da zaman lafiya a yankin Gindin Akwati da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato, ya ce ƙungiyarsa tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na zaƙulo masu aikata laifi. Dangantaka tsakanin makiyaya da manoma a jihar Filato ta fara armashi bayan da wani manomi mai suna Solomon a ƙauyen Bisiti da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi ya yafe ɓarnar da dabbobin wani makiyayi Ibrahim suka yi masa a gonarsa. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Idris 'yan kwanin Bakorin jihar Katsina, daga nan sashin Hausa na DM News.
Hukumomin tsaron Afirka ta Kudu da na Amurka sun kama akalla mambobi shida na ƙungiyar asiri ta Black Axis ta Najeriya a birnin Cape Town da safiyar Talata. Ana zargin ƙungiyar da shirya ɗaruruwan zamba ta intanet inda ake tunanin sun sace miliyoyin kuɗi na wasu kamfanunnuka. An kafa ƙungiyar ne a shekara ta 1970 a Najeriya, inda suka rinka yi wa mata fyaɗe da yanke sassan jikin mutane da kashe mutanen don yin tsafi. Daga baya ƙungiyar ta ƙara ƙarfi, inda take da mambobi da dama a sauran ƙasashen duniya. Tana aiwatar da ayyukanta sosai a Italiya. A watan Afrilu ne aka kama 'yan ƙungiyar da dama a can, kuma suka fuskanci tuhume-tuhume sama da 100, ciki har da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar mutane da karuwanci da zamba ta intanet. Afirka na buƙatar dala biliyan 50 duk shekara don yaƙi da sauyin yanayi. Wani sabon rahoto ya ce Afirka na buƙatar ta zuba kuɗi dala biliyan 50 duk shekara, wato don ta yi yaƙi da barazanar sauyin yanayi. Wato ƙungiyar ƙasashen Afirka da hukumar da ke kula da yanayi ta duniya sun yi gargaɗin cewa talakawa kusan miliyan 120 na fuskantar ambaliyar ruwa da fari da barin muhallansu da tsananin zafi nan da shekaru 10 inda wato idan ba a ɗauki wani mataki ba. Ta kuma yi gargaɗin cewa duk sauran ƙanƙarar teku da ke Afirka da suka rage na hanyar ɓacewa wato nan da shekaru 2040. Afirka ta ɗumama fiye da sauran wurare a duniya, amma ita ce ke fitar da kaso 4 cikin 100 kawai na gurɓatacciyar iskar da ke fitarwa a duniya. Ga tsokacinmu na yau daga bakin Sauban Saminu Abdullahi.
Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na tsokaci. Tsokacinmu na yau ya ta'allaka ne akan wata kalma da Malam Bahaushe yake cewa so mai son ka. Da yawa daga cikin mutane ba sa la'akari da ita wannan kalma ta so mai son ka. Wannan kalma tana da matuƙar tasiri ga Malam Bahaushe, musamman tsakanin matasa mata da maza. Misali, zaka ji mace tana cewa Allah ya hore mata miji na gari mai riƙon addini, kuma Allah ya amsa. Sai dai kash mai sauraro, daga bisani sai ta ruɗe da samari 'yan ƙarya masu ƙyale-ƙyale da watsar da waɗanda ta roƙa Ubangiji Allah ya bata a matsayin mijin aure. Wannan kalma ba ta tasiri akan mata. Yawancin lokuta da dama mata ba sa duba abin da ya dace da su, kawai sun fi duba kyalkyal banza, ba sa duba ga wanda zai aure su ya riƙe tsakani da Allah. Wasu daga cikin mata da suke kallon kansu wayu sun raba mazajen su gida biyu, da wanda aka ware na aure da kuma wanda aka ware na shan askirin, ma'ana na rage dare kenan. Har na tuno ta karin magana da Malam Bahaushe yake cewa ƙarshen alewa ƙasa. Ki sani cewa duk inda aka je aka dawo kece a ƙasa, domin shi da kun gama sheke ayar ku wata zai je nema ya aura. Ku kasance da ni Sauban Saminu Abdullahi a cikin wani sabon shirin namu na tsokaci.
To duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin, sai kuma Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Ibrahim Lawal Zare da na gabatar da kuma sauran abokan aiki na nake cewa ku huta lafiya.